2026 miladiya Annabi Isa alaihi salam. Mun haɗa a wannan lokaci don wa'azi na walimar aure wadda Allah ya azurta ɗan uwanmu Ahlus Sunna da wannan ni'ima. Wannan yana nuna maka cewa wannan aure ana neman yardar Allah a yinsa, domin halin da ake ciki yanzu za ka samu matasa da dama idan aka zo za a aure, tun daga shirin auren ake ɓata albarka auren. Wanda alhamdulillah wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta zo ta samu ƙasan nan. Mu dai mun riski wannan lokaci, idan za a aure abin zai baka mamaki. Masu kalangu a yi auren ma ba wannan fatiha kyakkyawa yarinyar ma ba za ta iya ba. To sai gashi yanzu Allah Ubangiji ya kawo mana, sai ka ga idan mutum zai aure sai ce bari ya kira a yi wa'azi, a yi walima, a yi wa'azi. Sai dai a duk lokacin da kuma aka ce an ɗan sake hanya kaɗan, mu kuma sai mu dawo da mutane. Ita walima, wani sai ya zo ya bar ku da walimar, a yi walima kuma a tashi ko fiye wata ba a sha ba, wanda al'asulu shi ne cin abincin. Saboda haka matasa, idan za ka yi aure, tun da ka sa ranar auren, to ka ɗan ɗaura awaki guda biyu, shine gaskiyar magana. Ka ɗaura awaki tun ran da aka ba da sadakin, ka aika kasuwar ƙauye a ɗaura awaki guda biyu. Kaɗan in kai talaka ne, ka ɗan siyo kaji na agric, ba mahaifiyarka ta ɗan sa guda 10 ko 5 a keji, a yi kiwo, a sayi buhu ɗaya su yi ƙiba. To in aka zo a yi zoɓo, a yi abin sha, mutane su ci abinci. Amma galibi kuma sai mu muka bar tsarin, sai wani lokaci sai a tsaya a wa'azin kawai. To kaga an bar sunna, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa wancan sahabi, ya ce aulim walau. Kalmar walau ce maka na yi ka yi walima ko da da tinkiya. Kalmar walau a larabci dirin abin da yake nufi shine wato irin an yi a make ɗin nan. Kun fahimce da kyau? Idan za ka taho, ka taho ko da da tsire tsinke ɗaya. Kaga wato irin nan ne ƙarshe. To in aka ce aulim walau bisha, kaga al'asulu shine a ce an kada ɗan maraƙi. So da haka Ahlus Sunna a gyara wannan. Idan an zo walima, a ga an zo an yanka kaman awaki biyu ko saniya da kaji, kowa ya asuwaki da cinye kaza. To matasa, da Allah a gyara wannan. Kada a zo kuma a bakku da wa'azi. Ba wa'azi ba aka ce ai ba, shi wa'azi ribar kafa ne fa. Al'aslu cin abincin shine walima, ba wa'azi ba. To mu yanzu sai muna wayo, sai a sai yaya gagarumin wa'azi na walima, amma ko kaji 20 ba a kashe su a wurin ba. To wannan sunna ya kamata gaskiya mu gyara ta. Idan za a yi walima, a ga cewa kowa ya zo ya ci wani abu, amma wani ya zo ko fiye wata ba zai sha ba, ka zai tafi, a bashi da wa'azi kawai. Ko bayan ba wa'azi ya ga ce ai shi wa'azi ribar kafa ne. Allah ya samu dace. Yan uwana, ba mu da lokaci mai tsayi a wannan lokacin, amma ina so in yi wasu maganganu ne takaitattu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari. Shi kuma huwa sadiqul masduq, shi mai gaskiya ne kuma abin gaskatawa, domin wallahi baya yin ƙarya, baya faɗan ba daidai ba, ko me ya faɗa wahayi ne. To sai ya gargaɗe mu da cewa akwai wani lokaci a ƙarshen zamani da fitintunu za su zo kalƙita al-lailil muzlima ko al-muzlim, kamar yankin dare. Fitintunu ne za ku ga suna fitowa yadda ka san idan ka tsinke carbi ka sake shi, ya zai faru?
Wannan nawa. To akwai lokacin da fitintunu za su yi ta zuwa a ƙarshen zamani, za a yawaita kashe-kashe. To a wannan lokaci akwai gargaɗi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya muna. Akwai hadisai da yawa wanda manzon Allah ya ba da labari, shi bai ga abun ba fa, bai faru ba, zai ce muku abu kaza zai faru, kamar yadda ya cewa sinfani min ahlin nar lam arahuma. Ya ce wasu runduna ne, wasu jama'a ne, wasu ƙungiya ne guda biyu, runduna ne na 'yan wuce, ce amma ni ban gansu ba. Eh, bai gansu ba, amma za su zo, an gaya mai. Sai ce menene? Nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatul bukhtil ma'ila. Sai ce la yadkhulna aljannata wa la yajidna rihaha. Wannan na ba mu misali ne. Yace akwai wasu runduna guda biyu da zo cikin su shine, ya ce lam arahuma. Sai ce mata ne zaka gansu, gashi sun sa kaya fa, amma tsirara suke. Su karkatattu ne ko masu karkatarwa. Shi sa mace idan ta fito da mafatin ɗinta, sai ga an sa riga al'aura a bayyane, to sai kaga suna karkatar da mutane. Wani lokaci kai ba mazinaci ba ne, kai ba mutumin banza ba ne, amma sai ka ga ka fita, sai ta zo ta gifta ta gabanka, musamman a irin wuraren nan da muke zaune. Ka je Maraba, ka je Kaduna Road, ka je ina ne, in dai ka fito to sai ka gansu ga sunan ko ina ya zo maka musiba. Idan kamar aka barka ranar tashin kiyama da hisabin ido ya ishe ka bala'i. Kallon da muke kawai, wallahi azim, daga inda zaka fita zuwa inda zaka je, in Allah ya tsayar da kai a ranar tashin kiyama, wallahi da kyar zaka sha. Wani ka kalla ba da niyyar ka ba, wannan an baka uzuri tunda baka sani baka kau da kai. Wani kuma sai kaga shaidan ya sawwala maka, domin garizar dan adam komin iliminsa, mace aba ce dama mai ba da sha'awa. To wani sai shaidan ya ja hankalinka. Wani mutum zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fito ziqaqul Madina, ilin lunguna lungunan layukan Madina a lokacin. Sai ya fito, sai wata mata kyakkyawa sai ta gan shi, sai shi ma ya ganta, sai suka yi wa juna murmushi. Sai ya ji a ran shi ai tana son shi, ita ma ta ji yana son ta. Sai ya rinka kallanta, kawai tafiya yake, bai san ina yake zuwa ba. Yana tafiya sai ya ji shi ya yi karo da wani katon bango, ya fasa hancin shi, jini na zuba. Sai ce to sai ya je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce ga abin da yayi. Sai ce to wannan fasa hancin da kai ukuba ne na wannan kallon da kai. Kaga kenan idan ya faru da wani sahabi, to ina ga mu? Shi sa umarni ya zo ga kau da ido. To wannan alamomi ne na tashin kiyama wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan alamomin tashin kiyama ɗin nan. Akwai manya-manya, akwai ƙanana. Ƙananan nan wasu tun lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun fara faruwa. Akwai kuma manya-manyan wanda su tukuna ba su faru ba, kamar fitowar Dujjal, kamar zuwan Ya'juj wa Ma'juj, kamar khurujud dabba. Wata dabba ce da za ta tana magana da mutane, dabba ce amma tana magana da mutane, tana musu wazi. Sannan Annabi Isa zai zo, zai dawo. Sannan rana za ta fito daga mafaɗarta. Wannan duk manya-manyan ranaku alamu ne na tashin kiyama. Wannan ba su riga sun zo ba. Idan kana raye wa'annan suka zo, to da ku da tashin kiyaman 'yan shekaru ne kaɗan kawai ya rage. Amma akwai ƙanana, wanda ƙananan nan suna nan, akwai wanda sun faru, akwai wanda ba su faru kamar yadda muka faɗa. Na ɗaya, aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Farkon alamar tashin kiyama ƙananan shine.
Shine aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da zaran zuwan shi nan yana nuna cewa akwai hadisi da ya tabbata daga wato Sahal bin Sa'ad, ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana motsa hannayensa, qala bi usbu'aihi, yayi haka da hannayensa, yana nuna cewa an aiko shi tsakanin shi da tashin kiyama haka. Ku duba yadda nake yi. An aiko shi tsakanin shi da tashin kiyama yaya kenan? Mene? Kusa kusa. Kuma yanzu misali ma, bari in yi misali da ɗalibai. Yanzu da zaran annabawa sun zo kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko? Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Kowace al'umma tun da kan Annabi Nuhu, wannan ta zo, wannan ta zo, wasu ba ba a gaya wa annabi yawan su ba, kaɗan aka gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don Allah ya ce minhum man qasasna alayka.
منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك.
Na'am.
وكلم الله موسى تكليما.
Wannan yana nuna maka cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba sai abin da Allah ya sanar da shi. Allah ya ce mun aiko manzanni, minhum man qasasna alayka, akwai wayanda mun labarta maka su, wa minhum man lam naqsus alayka, wasu ba baka labarin su ba. To kai ne malami ko ɗalibi, sai aka ce yanzu ana kan maddar ƙarshe ko kuma period ɗin ƙarshe. Dan Allah, idan aka ce maka ana period ɗin ƙarshe, daga period ɗin ƙarshe sai me zai faru a makaranta? Sai tashi. To haka shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga an ce maka to ba wani manzo, an fa gama, me yake gaya maka? To saura tashin kiyama. To wannan alama ce na cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alama ce na wato ainihin tashin kiyama. Wannan ya faru tun lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma tsagewar wata. Allah maɗaukin sarki ce iqtarabatis sa'atu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
اقتربت الساعة وانشق القمر.
Na'am.
وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر.
Iqtarabatis sa'atu wa shaqqa al-qamar. Mushrikan Makka sun nemi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kawo musu wata mu'jiza ta nuna cewa eh, shi daga Allah yake. To abin da aka buƙata shine wata ya sauko. Shine Abdullahi bin Mas'ud ya ce suna zaune a Mina, an san Mina ai ko, inda ake zuwa ki haji. Suna zaune da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka ga wata ya dare biyu daga sararin samaniya, yana ciken shi ya tsage, ɗaya sauko bayan Jabal Abu Qubais, ɗaya ko a jabal gaban Abu ko Qaiqan, Jabal Qaiqan, nan wurin Mina, suna nan har yanzu duwatsun. Ɗaya sauka a gaba, ɗaya sauka a baya. Can kuma sai manzo Allah ya ce musu, kun gani? Suka ce, sai ce ishhadu, ku shaida, ku shaida ga abin da ya faru. Sannan sai watan ya daɗe. Malamai masu binciken sararin samaniya suka ce wanda suka je suka hau kan wata sun ga alamun wannan tsagewan, cewa watan a tsage yake amma ya koma ya haɗu. Wannan yana tabbatar maka da gaskiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin alamun tashin kiyama kuma wafatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan aiko shi, rasuwar manzon Allah ita ma tana cikin ƙananan alamomin tashin kiyama. Sannan kuma yana daga cikin alamomin tashin kiyama takalubul umam alal muslimin, al'umma ga baki ɗaya su yi ca akan al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wani ƙaramin kafiri da babban kafiri da ƙaramin Bayahude da babban Bayahude da wani ɗan ƙalaƙato da wani ɗan Shi'a da waye, kowa ya taso kawai kan al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake faɗa da ita. Manzo Allah ya ce tatada'a alaikumul umam kama tatada'a al-aklatu ala qas'atiha. Qalu ya Rasulullah, amin wahnin? Qala la, anahnu qalilun? Yace la, walakinnakum ghutha ka ghutha as-sayl. Yawan tsintsiya ba shara ne. Yace al'umma za su taru akan ku. Idan ka samu faranti ka zuba shinkafa da nama ka tara mutane masu jin yunwa, ya za su yi wa abincin? Wannan yana miƙa. To akwai lokacin manzo ce da zai zo al'umma za su muku haka. Don Allah ya zo ko bai zo ba? Wani mutum ya same ni, wani ɗan boko, tacaccen ɗan boko, ya ce malam, kuna ta gaya mana cewa musulmi su ne mutanen Allah, to me yasa duk ƙasashen musulmi za ka samu akwai talauci, akwai yaƙe-yaƙe, akwai kashe-kashe, amma ga China nan suna zaune lafiya, suna arziki, ga America suna jin daɗi? Sai na ce to ai kai ka san dalili, saboda kai baka kai shashasha ne. Ya ce ya zan ce mai shashasha, ba shi dalili mana. Sai na ce to ga dalili. Allah maɗaukin sarki ya ce a hasiban nasu an yi turaku an ya ƙulu amanna.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
Na'am.
أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Sai Allah ce wa laqad fatanna.
ولقد فتنا الذين من قبلكم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Sai na ce masa Allah ya ce a hasiban nasu, wai su mutane, ana nufin mu'minai kenan. Alhamdulillahi mu kenan. An yi turaku kawai a bakka an ya ƙulu amanna, kawai dan ka ce wani na zama musulmi na yi imani a bakka, wahum la yuftanuna, ba za a fitine ka ba. To wala qad fatanna alladhina min qablihim, kai an fitin wayanda suke kafin ku. Me yasa Allah yake yi? Saboda liyamiza Allahu al-khabisa min at-tayyib. Ai karanta zamanin manzan, idan jin daɗi shine yake nuna cewa kana da imani, me yasa Abu Jahal ya fi manzan Allah jin daɗi, ya fi shi kuɗi? Me yasa Abu Lahab su ne manyan gari? Me yasa Fir'auna suke da mulki da daɗi da wadata da komai, Annabi Musa talaka? Me yasa Annabi Nuhu yake talaka? Allah ya ce mala'ul ladina kafaru. Kowane lokaci mabiyan annabawa su ne ke cikin talauci da wahala. Ai malam, kai in ban da shirme na irin kai, irin wannan aljanna mai daɗi, mai kyau, mai komai, kawai sai ka batta, sai ka same ta cikin daɗi. Haba kai tunani, Allah inna sil'atallahi ghaliya, kayan Allah tsada ke da shi. Malam, na masa bayanai masu yawa, ina nuna musu cewa fa ai wannan wahalar da kaga ake sha, ake shanta a Niger, ake shanta a Nigeria, ake shanta a nan, ake kashe musulmi a Afghanistan, ake kashe musulmi a Palestine, ake kashe musulmi a Gaza. Ai Allah yana so a samu shahidai ne a cikinsu. Allah yana so a sha wahala ne. Kwana nawa ne? Shekara 30, 40, 50, 60 an mutu. A yi kuma rayuwa abadiya ba iyaka. Saboda haka masu ɗauka cewa don za ka ji 'yan boko suna wannan maganar, hato mu muna cikin wahala, muna cikin talauci, kuma kuna ce mana mu ne na Allah, mu ne ba kaza, mu ne makusanci Allah, ya za mu zama cikin kaskanci? To ai malam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma da ya ziyarci aljanna a Lailatul Isra'i wal Mi'raj, ya ce ya an kai shi aljanna, sai ya ga mafi yawa yawan mutanen da suke aljanna alfuqara wal masakin, fakirai ne da miskinai. Saboda haka wannan alamu ne takalubul a'da, kowa ya taso kawai a ƙarshen duniya ba wanda yake faɗa da shi sai musulmi. Shi sa kuke ganin kullum daga muɗin masu wa'azi da ku masu sauraro, in dai ka ce kai mutumin kirki ne, Ahlus sunna ne, to duniya kai take tunkara, kai ne abun faɗa, kai ne abun kashewa, kai ne abun kora, kai ne abun tashin hankali, kai ne ake ganin ɗan ƙauye. Wani ma yana ganin shi zuwa masallaci akai akai ɗin nan ƙauyanci ne. Ya zo cikin mutane talakawa ana wa'azi ya zauna, shi yana ganin ƙauyanci ne. Haka suka gaya wa Annabi Nuhu, wa ma naraka tabaka illa alladhina hum araziluna badiya.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين.
Lokaci ya Arazilun. Sai suka ce wa Annabi Nuhu, mu muna ganin ka ne ka zo kana ta yawo da masu zuwa wurinka suna wari, talakawa ne, masu yankan farce, masu wanki da guga, masu tallan dabino, almajirai wanda ba su da kuɗi, ka zo ka tara su kake yi. Kuma illal ladina hum araziluna, talakawan gari ne, yan amshin shata ne suke binka. Saboda mu ba za mu zo wurin ba. Wa ma nara lakum alaina min fadl bal nadhunnukum kadhibin. Kai, mu muna ganin ma ƙarya kake yi, ba gaskiya kake ba. Shi sa Hirakul lokacin da aka kai masa wasiƙa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai yana tambayan mutumin, yana da ilimin littafi, sai ce wayanda yake kiran su karuwa suke ko raguwa? Sai ce wallahi karuwa suke yi. Wanda suke bin shi talakawa ne ko masu kuɗi? Ce talakawa ne. Sai dariya ya ce to wallahi wannan mutumin har inda kafan nan tawa take wallahi sai ya mulki hannun wurin. Saboda haka shi ita gaskiya ba ta nuna cewa sai kana da wadata. In ka ce yanzu masallacin nan ka ce sai mawadata ne za su zo saurare ka kafin ka yi wa'azi, za su saurari wa'azin? Shi mawadaci yana ganin an riga an sallame shi, bai da wani buƙata a wurin Allah, ba zai zo yana sauraron arama jirgin tilawa yana ta tilawa ba. To saboda haka mu yi haƙuri. Wannan takalubul umam ɗin shine ma yake ƙara nuna maka cewa ashe akan gaskiya kake. Yaƙarka da ake yi ashe akan gaskiya take, kuma wallahi wannan yaƙar ba ta hana addini ya ci gaba. Akwai alamun suna da yawa, amma dai saboda lokaci ya zo, akwai na ƙarshe da za mu yi gana shine alharaj, kasratul haraj, ai kasratul qatl, yawan kashe-kashe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi akwai lokacin da zai zo wanda ya kashe bai san me yasa aka kashe shi ba, shi ma da ya kisan bai san me yasa ya kisan ba. Wallahi mun ga wannan a Jos shekara 20 da wani abu, tun 2001 haka kawai wasu sai zo su buɗe muku wuta su kashe ku su gudu, ba abin da kuka musu. Su kashe musulmi, su kashe kirista, ba abin da ya dame su. Bana na yi tafsiri a Gusau, mutane suna, "Malam, Gusau za ka tafsiri? Gusau fa, Gusau." Na ce to ni mutumin da tsoron me zan ji? Mu da akwai ranar da a rana ɗaya muka binne mutum 600 a kabari ɗaya. Mun tsinto mutane babu kayuka, sai mu tsinto mutum rabin shi ya ƙone, ya iya saman shi ne, me ba mu gani ba. Mun ɗibo kayuka mun binne. To wallahi shine faɗin Annabi Muhammad sallallahu, kasratul haraj, kasratul qatl, kashe-kashe yana daga cikin fitintunu na ƙarshen zamani. Wallahi annabinmu ya riga ya faɗa. Illa iyaka abin da zan rufe da shi a nan shine, menene shawarar da manzon Allah ya bayar idan wannan abin ya faru? Shawarar shine, jama'a ku saurare ni da kyau, fitintunun suna da yawa, amma shawarar da manzon Allah ya bayar shine, suna nan shawarwari ne suna da yawa, amma mafi karanci wanda zan tsaya a kai shine komawa ga Allah maɗaukin sarki, kame baki, yawaita salloli da nafiloli, yawaita azumi, kusantan Allah maɗaukin sarki. Wannan shine maganin wannan matsala da ake ciki. Muna fatan Allah maɗaukin sarki wayannan fitintu na ƙarshen zamani Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu, ya sanya zamanto kafara ne a gare mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.